Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Shugaba Barack Obama isa birnin Havana a zaman shugaban Amurka na farko da ke kan kargar mulki da ya kai ziyara cikin shekaru 88, abin da ya rufe babin ƙiyayya da tawakana tsakanin ƙasashen biyu. Shiya ministan harkokin wajen Australia ya jagoranci buɗe sabon ginin ofishin jakadanci a Jakarta, wanda shine mafi girma da Australia ta taɓa ginawa a wata ƙasar waje. Kotu ta samu matuƙin jirgin sama ɗan ƙasar Ukraine da laifin kashe 'yan jarida biyu 'yan ƙasar Rasha tare da tsallaka cikin ƙasar ba tare da izini ba. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya gamu da shugaban Jamus Joachim Gauck a babban birnin Beijing don tattauna akan tattalin arzikin ƙasashen biyu. A ƙarshe, bari mu je ƙasar Spain, inda mutane 13 suka mutu da wasu 30 suka ji rauni bayan wani haɗarin motar bas a gabasin Spain.
Jama'a, labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.